Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum ni ne Kabiru Ishaq mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau zan yi magana ne akan wani itace wanda muka san shi da yawa a baki, amma wasu ba su san shi ba. Matuƙar mutum ba yana da alaƙa da karkara ba. Wannan itace shi ne ake kira gautan kura. Akwai gauta, akwai gautan kaji, akwai gautan kura. To wannan maganar da nake yi akan gautan kura ne. Na sha kawo bayanai akan yadda ake amfani da saiwar gautan kura domin magance matsaloli masu alaƙa da mazakuta. To wannan karan ba akan wannan ba ne ba. Ana amfani da gautan kura wajen kawar da matsaloli masu alaƙa da shaiɗanu ko sihiri ko harkoki irin na tsafe-tsafen maita. Ana amfani da ganyen gautan kura shi kaɗai a daka shi a riƙa turare da shi. Insha Allahu ta'ala za a kawo ƙarshen wannan matsala. Haka kuma ana tafasa gautan kura kaɗan a riƙa ɗan kurɓarsa. Wanda ake sha kar ya wuce irin cokali 2 cokali 3, ɗan kaɗan ake kurɓa da daddare kafin a kwanta. Hakan yana kawar da matsalar munanan mafarkai tare da wato yawan tsorata ko razana, ko mutum ya zamana in ya kwanta yana ta yawan tunane-tunane, waswasi da rashin bacci. Ana tafasa ganyen gautan kura sai a riƙa sha kamar yadda na misalta, sai a riƙa sha kamar cokali 3 na ruwan maganin. Shikenan mutum ya kwanta. Insha Allahu za a samu bacci mai kyau mai daɗi da ikon Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan gautan kura. Assalamu alaikum wa rahmatullah.